Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sakireshi kashi na 6. Kai mai ba wani nan. Tom naji, mu je ki shiga mota na kai ki gida. Gida fa kace, tai magana tana zaro dara daran fararen idanun ta waje kamar za su faɗo ƙasa. Yace yes, yana kashe mata ido ɗaya. A'a ni dai kasu yaya su gani. Ba zan kai ki ƙofar gida ba, daga nesa zan ajiye ki. Kamar kar ta yadda sai kuma ta amince mishi. Da kanshi ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga. Kana ya zagaya ya shiga yiwa motar ki, suna tafi suna hirar su ta masoya. Daga ɗan nesa da gidansu ya yi fakin, za ta buɗe mota ya dakatar da ita. Ya fito ya zagaya ya buɗe mata. Fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi ta ce, "Kai mai, da ka banni na buɗe ai. Wani ni na bar my love ta wahala." Tom na gode sosai da kulawa. Bari na shiga sai mun yi waya. Okay, bye my love. Tana tsaye shige mota ya ja ya bar wajen. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta juya. Ƙarfi da ta sauka a cikin ya Mu'allim da Abubakar da ke tsaye a bayanta suna binta da kallon da ta kasa gane ma'anarsa. Razanan ne ya faɗuwa gaban ta yi da mugun ƙarfi, kirjinta ya shiga bugawa yana dukan uku uku. Abubakar ya buɗe baki zai magana, ya Mu'allim ya saurin dakatar da shi. Cike da tsoro ta raba ta gefen su ta wuce su. Tana shiga gida ta shige bedroom da ta kulle ta kira Zaman a waya. Kashe kiran ta yayi kira ta. Bata jira ya ce wani abu ba ta ce, "Na shiga uku mai," ta faɗa tana rushewa da kuka. Cikin tashin hankali ta ka birki ku sai da ta jiyo ta cikin wayar. "Lafiya my love, me ya faru?" "Abba ya gamu," ta faɗa tana ci gaba da kuka. Oh my God, ya faɗa yana rantsa idan shi saboda yana jin kukan ta har cikin ran shi. Yanzu yaya kenan? Wallahi ban sani ba, ban san matakin da za su ɗauka ba. Sai da ya kare da murya kana ya shiga rarrashin ta. Ki shiru please. Kin san bana son kukan ki, yana ɗaga min hankali sosai, yana kusan min da nutsuwa. Ki yi haƙuri mu san abin yi. A hankali ta sassauta sautin kukanta. To kin ga yanzu Allah ya kawo mana hanya mafi sauƙi ta cika burinmu. Dan yanzu ne kika samu damar tura saƙon ki ga ya Mu'allim. Cik ta tsaye da kukan ta haɗi da cewa, kamar yaya ban fahimce ka ba. Eh, na san za su tambaye ki waye ne, anan sai ki sanar da su, kuma ki faɗa musu kina suna ni kike so. Cikin sanyin da ta ce, anya kuwa zan iya? Za ki iya Basma. Matuƙar kina son burinmu na mallaka junan mu ya cika, dole sai kin nemo ƙarfin gwiwa kin saka wa kanki. Kin cire tsoro, dan in ba haka ba kina ji kina gani za a raba mu. Kuma ki mun alƙawarin ba za ki taɓa bari a raba mu ba. Basma dan Allah kake bari a raba mu. Ki jajirce ki tsaya tsayin daka please. Kin san ina son ki. Ya faɗa yana neman fashi mata da kuka. Na ji zan yi yadda kace amma dan Allah kar kai kuka. Kamar mai jira ya fashe mata da kuka. Yana cewa dole ne kuka Basma. Dan ke ce rayuwata, ke ce duniyata. Basma ni maraya ne, ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kowa a duniya sai ke. Ban gane baka da uwa da uba ba. Ƙara fashewa da matsanancin kuka tunawa da rayuwar shi ta baya da yayi. Yana kuka wiwi ya ce, ni maraya ne Basma. Ban san mahaifina ba da mahaifiyata. Ban san dangina ba, ban san kowa na ba. Ni kaɗai na rayu a duniya ta, babu wanda ya taɓa kira na da nashi sai ke. Babu wanda ya taɓa min izinin na kira shi da nawa sai ke. Babu wanda ya taɓa bani dama ko da tsugunnawa ne in gaida shi balle zama. Babu wanda ya taɓa kira na da ɗana, ban taɓa kiran kowa da baba ko mama ba. Na buɗe idona ne na ganni a gidan marayun da ke garin Kaduna, a nan na girma. Ke kaɗai ce tawa Basma, ba ni da wani hope sai na ki. Ban taɓa tsara future life ɗina ba sai da na haɗu da ke. A baya ina rayuwa ne kamar gantalalle, amma haɗuwa da ke ya tabbatar min da ni ma mutum ne kamar kowa. Kuma ina da galihu, zan iya yin rayuwar farin ciki kamar yadda kowa ke yi. Please kar ki ƙara mayar da ni maraya, kar ki cire min hope please. Ya ƙara shi magana cikin rikitaccen kuka mai tsuma zuciya. Tunda zamani ya fara magana har ya shiru, Basma kuka take saboda tausayin shi. Take ta ji tausayin shi so da ƙaunar shi sun mamaye duk ilahirin jikinta. Ya zama na babu wani gurbi da soyayyar shi bata ratsa ba. Ta ji idan za a yi yaƙi babu wanda zai raba ta da shi. Ta sa a ranta ko da za a yi ruwan wuta ba za ta taɓa juya mishi baya ba. Ko da hakan yana nufin rabuwa da kowa nata a duniya cikin ko har da ranta. Ta saka a ranta za ta jure duk wata wuya da barazanar ya Mu'allim da yayyanta. Ko da za su raba ta da numfashinta, ko da za su ɗaga ƙirjinta su ciro zuciya ta siyar. Cikin kuka ta ce, wallahi al'azim na yi maka alƙawarin kasancewa da kai ko da hakan yana nufin mutuwata. Na yi maka alƙawarin ba zan taɓa barin ka ba ko me za a yi min. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, thank you. Ki daina kuka kar ki ciwon kai please. Idan wani abu ya same ki ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ki shiru ki je ki wanka ki ci abinci. Maimakon dai abin da ya sa ta sai ta ƙara fashewa da kuka ta ce, me yasa baka taɓa gaya min kai maraya ba ne? Me yasa baka taɓa faɗa min baka da kowa ba? Me yasa baka taɓa bani labarin ka ba? Saboda kake shiga damuwa, ina gudun kake shiga halin da kika shiga yanzu. Da kire lallaba ta yi shiru kana suka yi hira ta kashe wayar. Da daddare sun haɗu gaba ɗayansu a falo suna cin abinci, ya Mu'allim ya kalli Aliyu ya ce, kira min Basma. Cikin nutsuwa ya miƙe, tana kwance saman gado ya shigo, ki zo in ji Abba. Duk da ta samu ƙwarin gwiwa a wajen Zaman, hakan bai hana gaban ta faɗuwa ba. Cike da tsoro ta miƙe ta bayan Aliyu gaban ta na dukan uku uku. Ta raba ta zauna kusa da Usman. Ba tare da ya Mu'allim ya kalli inda take bai zuba abinci a plate ya miƙa mata. Jikinta na rawa ta amsa. Tunda Umma ta ga hakan ta san akwai wani abu, dan ta san waye Ibrahim wato ya Mu'allim. Kanta ƙasa tana kallon abincin ta kasa kai ko da loma ɗaya bakinta. Ki ci mana. Still bata iya ci ba. Ba tare da ya kalle ta bai ce, waye shi? Umma ta cewa, ita wacce nake tambaya ta sani. Kanta ƙasa bata ce komai ba. Na ce waye shi? Yi magana hankalin shi a kwance. Murya tana narkewa ta ce, shi ne wanda ya zo neman izini wajenka. Kin san shi ne dama? A hankali ta ƙara sun koyar da kanta ƙasa.
Amsa zaki bani, nace dama kin san shi ne? Eh, na san shi. Da sanin kenan ya zo wajena. Sai da ta ɗan jim kana ta ce, eh, a ina kika san shi? A hanyar makaranta. Duk maganar da ake, ya mu'allim bai kalli inda Basma take ba sai yanzu. Ya tsame hannunsa daga kwanan da yake cin abinci. Bai faɗa miki abin da na faɗa mishi ba? Kanta ta ƙara sunkuyowa a ƙasa ba tare da ta yi magana ba. Ya mu'allim ya sauke ajiyar zuciya kana ya tattara gaba ɗaya hankali da nutsuwar shi gare ta. Yace na riga na yi miki miji Basma, kuma ina tunanin na isa na zaɓa wa ‘'yata miji kamar da Annabi ya mana umarni. Tun a ranar da aka haife ki Basma na riga da na ba wa Ammarki. Daga nan ya mu'allim ya kwashe labarin kuma ya ba wa Basma. Tun daga alaƙar shi da Yasir da matsayin Yasir a wajen shi da yadda suka taso suka yi rayuwa har zuwa ranar da yi wa Ammar alƙawarin aurenta. Ya ɗora da cewa daidai da sunan da ake kiranki da shi wato Basma, Ammar ne ya zaɓin miki. Mahaifin shi ne ya miki huɗu ba, shine yanka miki ragon suna. Ke idan baki sani baki sani, ba sunan mahaifiyata ne da ke ba, sunan mahaifiyar Yasir ne wato kaka Ammar. Dan Allah ki taimake ni na cika alƙawarin da na ɗaukar wa ɗan uwana tun yana raye. Ki taimake ni ki bani na cika wa Ammar alƙawari na akan ki dan Allah Basma. To sai jikin ta yi mugun sanyi, amma ba za ta iya haƙura ta auri wani zaman bayan duk alƙawarin da ta yi mishi ba. Kanta ƙasa ta ce, ka yi haƙuri Abba, zaman nake so. Sai da numfashin ya mu'allim ya kusa ɗaukewa saboda mamaki, ya ce me kika ce Basma? Kuka ta fashe da shi tana cewa ka yi haƙuri Abba, amma zaman nake so, ba zan iya auren kowa idan ba shi. Tas! Abubakar ya kifa mata wasu gigitattun marika, ya miƙe yana huci nuna ta da ɗan yatsa ya ce, ke kin isa a ce ga abin da zaki ki ce a'a? Ke kika haife shi ko shi ya haife ki? Ke ce babba ko mu ne manya? Wallahi dole ki abin da Abba ya ce. Mutukar kina neman zaman lafiya dole ki yi wa Abba biyayya. Ita ma miƙewa ta tsaye tana girgiza kanta ta ce, baka san so ba yaya, baka san me ake kira da wutar soyayya ba. Idan da ka san me so da baka ce na sadaukar da soyayya ta ga wani da ban san ko waye ba. Ba zan iya auren wani zamanin ba. Ba zan iya cin amanar shi ba, ba zan iya butulce mishi ba, ba zan iya karya mishi alƙawari ba. Shi nake so yaya, shi kaɗai zan iya aura. Shi kaɗai zan iya rayuwa aure, dan Allah ka fahimce ni yaya. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Ƙara ɗauke ta yi da mari ya ce, lalle Basma kin girma. Kin cika tunda yake kallon tsabar ido na yake cewa ban san me so ba. Ban san me soyayya ba. Am dakatar da shi ya mu'allimi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Kana ya kira sunan Basma. Basira. Karo na farko a iya tsayin rayuwarta da taɓa jin Abba ya kira real name ɗinta. Alama ya mata da ta zo ta zauna. Ba musu ta zauna a inda ya nuna mata. Ki yi wa Allah Basma ki rufa min asiri. Ba umarni nake baki ba, roƙonki alfarma nake yi. Ki taimake ni ki cika min babban burina dan Allah Basma. Idan ban aura wa Ammar ke ba, ban san da wani idan zan sake kallon yaran nan ba. Kuma bana son na yi miki dole. Dan na yi wa Yasir alƙawarin ba zan taɓa yi miki auren dole ba. Na yi miki alƙawarin muddin kika ce baki son Ammar, ba zan yi miki dole ba. Zan aura miki wanda yake so. Dan haka nake neman alfarma a wajenki. Cikin matsanancin kuka ta ce, ka yi haƙuri Abba, ina iya baka da rayuwata amma ba zan iya auren wani zamani ba. Shi nake so Abba. Abba ka san rayuwa aure ba rayuwa ce ta yau da gobe ba, ba rayuwa ce ta ƙayyadajjen lokaci ba, rayuwa ce mai tsawo ta dindindin har rai da mutuwa. Idan na auri wani ba zaman ba zan yi rayuwa ne cikin baƙin ciki da takaicin rayuwa. Zan ƙarar da rayuwata ba tare da farin ciki da walwala ba. Ba zan iya sadaukar da komai na ba, ba zan iya sadaukar da soyayyar shi ba, ba zan iya sadaukar da rayuwata ba Abba. Ina son shi sosai. Ka fahimce ni nima, kamar yadda kai alƙawari haka nima ne mishi alƙawari. Sosai mamaki ya kama ya mu'allim dan ya san sare wannan ba halin yar shi ba ne, ba kuma tunanin ta ba ne, ya tabbata saka mata tunanin a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Aikin gama ya gama, muna can muna bacci ana yi mana munshari. An lalata abin da ni shekaru ina yi, an tarwatsa tarbiyyar da na daɗe ina baki. An warware miki tunaninki, an lalata miki komai, komai ya dawo baya. Duk abin da ne ya tashi a banza. Shi yasa aka ce sai uba ya shekaru 20 yana bawa yarsa tarbiyya, a cikin sakanni 20 namiji ya lalata. Yau na ga tabbas, yau na tabbatar da abin da mutane ke faɗa. Yau ni Basma ta tsaya a kaina tana gaya min rayuwar aure, tana faɗa ba za ta iya sadaukar da soyayyarta a kaina ba. Tana kallon cikin idon babban yayanta tana cewa bai san so ba. Tana cewa ba za ta auri zaɓin da na yi mata ba. Yaushe kika san shi Basma da zaki bijire umarni na akan shi? Yaushe kika haɗu da shi da ya kunce miki tunanin ki ya warware miki tarbiyyar da muka shekara 16 muna yi miki? Wani irin so ya nuna miki wanda ba mu nuna miki ba? Wace irin kulawa ko gata ya miki wacce muka gaza yi miki? Me ya gaya miki da ya ruguje kima da mutuncin ma idanki? Basma, kada ki zaɓi namiji akan mu. Kada ki biyo sa ranki da zaɓin zuciyarki su kai ki su baro ki. Kada namiji ya hure miki kunne akan mu. Mu ne dolen ki, shi ba dolen ki ba ne. Ina guje miki biyo mai da ran samarin nan su kai ki su baro ki. Kai haƙuri Abba, ina son shi, na san ba zai cutar da ni ba. Dan Allah kar ku raba mu please. A hasal Umar ya shiga dukanta ta ko ina yana yin bal da ita. Sai da kir Usman ya ƙwace ta. Umma da mamaki da al'ajabi suka hana ta magana, ta sauke ajiyar zuciya tana bin Basma da kallo. A zuciyarta tana jin ɗaci cikin ranta. A ranar kuwa cikin bakin ciki ya kwanta yayin da Basma na can tana waya da Zaman tana labarta mishi abin da ya faru. A shagwabe ya ce, ki yi haƙuri diya, na ja miki matsala. Gashi saboda ni har duka kika sha. Yi magana kuka na neman kubce mishi. La ba komai fa, kar ka damu, ai dama soyayya akwai sadaukarwa. Kin san dole na damu, musamman ma dukan da aka yi miki. In dai har da gaske suna son ki, ai dole su so abin da yake so. Ban san me yasa kowa yake kina ba, ban san me yasa tawa duniyar ta zo min a haka ba.
Ban san me yasa bani da kowa da komai ba. Ina son ki Basma, dan Allah kar ki bar ni. Ya karasa magana cikin rikitaccen kuka mai karya zuciya. Kai haƙuri ka daina kuka dan Allah, in ba so kake nema ne kukan ba. Ta faɗa murya tana rawa. Da sauri ya ce, na yi shiru na daina, dan Allah kar ki yi kuka. Washe gari Asabar ba za su haɗu ba, don haka suka daɗe suna waya, ya kwanta mata da hankali sosai. Washe gari da wuri ta tashi ta kammala komai kamar yadda ta saba. Bata jira suka fito ba, ta shige wata ɗaki ta rufe. Har ranar Monday Basma bata fito tsakar gida ba, tana ƙunshi a ɗaki. Bayan ta gama shirin makaranta ta fito ta iske Umar a tsaye a falo. Ina kwana yaya? Fuskar shi babu yabo babu fallasa ya amsa da cewa, lafiya alhamdulillah. Wuce mu tafi. Daga yau ni zan dinga kai ki makaranta ina ɗauko ki. Ta ji ba daɗi sosai don an rufe mata hanyar ganin Zaman, ba tare da ta ce komai ba ta wuce. Sai da suka biya suka ɗauki Safiya kana suka tafi. Har bakin gate ya kai su, yau mai gadi bayanin ko an tashi kai sake bar su fita sai ya zo ɗaukar su. Kallon tuhuma Safiya ta jefa wa Basma haɗi da cewa, ko dai akwai abin da ya faru? Babu abin da Basma ta ɓoye mata, ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata. Ke Basma, ki ji tsoron Allah, kar ki biyo ruɗin duniya da son zuciya ki jefa kanki a halaka. Kada soyayyar namiji ta rufe miki ido ta mantar da ke komai da kowa. Wallahi ki bi a sannu, ki bi komai a hankali. Harara Basma ta jefa mata ce, ke dakata malama. Idan ba za ki bani shawara yadda zan mallaki burin raina na cika muradin zuciyata ba, ki fita daga maganan nan. Ki fita daga maganan nan, ba ruwanki idan ba so yake mu daina gaisawa ba. Ba ƙaramin mamaki Basma ta ba Safiya ba, ta tabbatar wa kanta Basma ta yi nisa ba za ta taɓa jin kira ba. Amma Basma ya kamata ki san, dakatar da ita Basma ta yi ta hanyar cewa, ki fita harka ta, kin ji ko? Kafin Safiya ta ce wani abu, Basma ta yi tafiyar ta tabbata a nan tsaye. Ta bi bayanta da kallo cikin ranta tana mamakin sauyawar Basma. Ta waya ta sanarwa Zaman hukuncin da Umar ya yanke na kai ta makaranta kullum yana ɗauko ta. Sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya soma magana cikin sasalalliyar murya. Shikenan yanzu na daina ganin ki? Gaskiya ba zan iya jure rashin ganin ki ba, don haka mu samu mafita. Ido ta limshe tana jin daɗin yadda Zaman yake nuna tsantsar soyayyarta. Yake nuna damuwa akan duk wani abu da zai yi musu shamaki da cikar burinsu. Ni ma ban san abin yi ba, amma kai idan kana da mafita ka faɗa. Sai da ya ƙara kashe muryar shi kafin ya ce, idan aka yi break ki rinƙa haurowa please. Kin ga kafin a gama break mun gama hirar mu kin koma. Ido ta zaro kamar yana kallon ta ce, haurowa fa ka ce? Eh mana, please dan Allah, dan farin cikin mu, dan samun nutsuwar zuciyoyin mu. Ya daɗe yana rarrashin ta kafin ta yadda. Ana kaɗa ƙararrawar break, Basma ta yi saurin ficewa daga ajinsu, gudun kar Safiya ta biyo ta. Bayan ta zagaya inda katangar makarantar ta ɗan zube, ta samu bokitin da ake zuba ruwan alwalan malamai ta taka ta haura ta dira. Tana dirawa Zaman yayi saurin tare ta ta faɗa jikin shi. Daidai lokacin Umar, Abubakar, Usman, Aliyu da ya Muallim sun zo wucewa ta cikin mota. Za su je wurin ɗaurin aure. Karfi idan sai sauka akan Basma da ke rungume jikin Zaman. Cikin tashin hankali Aliyu ya taka birki wanda ya jawo hankalin Basma da ke kokowar ƙwace jikinta. A matuƙar razana ta yi baya za ta kifa saboda tsantsar kiɗima da tashin hankali. Cike da bakin ciki ya Muallim ya rantsa idan shi, hawayen takeici suka shiga gangarowa daga idan shi. Jikin Usman na rawa ya buɗe mota ya fita, ya binciko hannun Basma kamar zai karya mata hannu. Cikin tashin hankali Zaman ya bayan Usman yana cewa, ku yi haƙuri dan Allah. Wallahi ba laifinta ba ne kuma ba abin da kuke tunani ba ne. Tsakani da Allah nake son Basma, ba zan taɓa lalata mata rayuwa ba. Dan Allah kada ku dake ta kamar da kuka dake ta jiya. A hasal Umar ya buɗe mota ya fito ya hankada Zaman baya yana cewa, idan an dake ta ina ruwanka ko da abin da za ka yi. Ko me za ku yi min ku yi min, amma dan Allah kar ku taɓa ta. Cikin matsanancin kuka ta ce, wallahi yaya ba laifin shi ba ne, laifina ne, dan Allah kar ka yi mishi komai. Ganin ana neman yin aika aika ya sa ya Muallim dakatar da Umar. Dakata Umar, ba laifin shi ba ne, laifin ƴar mu ne. Ko in ce laifin mu ne. Umar na huce danna ta a cikin mota, ya zagaya ya shiga mota ya ja zuwa gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ya Muallim ya faɗa yayin da hawaye ke zubo mishi. Jikin Zaman a sanye bayansa da kallo, cikin ran shi yana addu'a Allah saka da su daki Basma. Umma na zaune a tsakar gida suka shigo, Umar ya jifa da Basma ta faɗi ƙasa kanta ya bugu da bango. Take fashe jini ya soma zuba. Mu zaki wulaƙanta Basma, mu zaki nemi zubarwa da mutunci a idan duniya, ki tona mana asiri Basma. Abubakar ya magana yana kallanta. Jikin Usman a sanye cike da tausayinta ya ce, Sista, me yasa baki dubi kima da mutuncin gidan nan ba? Me yasa ba za ki dubi girman mahaifinmu da ake gani a garin nan ba? Me yasa ba za ki sai mana mutunci ki sai wa kanki ba? Me yasa baki taya mu kare mutunci da darajar ki ba? Basma, ki tuna irin soyayyar da muka nuna miki, dan Allah kar ki watsa mana ƙasa a ido. Ki tuna Abba shi ake kawo matsalar wasu gidajen ya gyara ta. Ki tuna Abba shi ake kawo ƴaƴan wasu dan sun kauce hanya ko suna abin da bai dace bai ba su shawara, yi musu nasiha ya dora su a hanyar daidai. Ki tuna Abba ya kasance babban malami a jihar nan, kuma yana cikin manyan malaman ƙasar nan. Ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce yarsa ta lalace ko ta bijirewa umarnin shi duk da irin tarbiyyar da aka baki. In kika yi haka kin wulaƙanta mu, kin tona mana asiri. Dan Allah Basma kada ki yi mana haka, ko dan darajar Abba da ta gidan nan. Cikin rashin fahimta Umma ta ce, kai Aliyu me ke faruwa ne? Sai dai haɗiye ƙululun bakin ciki kafin ya ce, Umma ganin ta muka yi a titin Allah runguma a jikin wani ƙato. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ni Saratu. Na shiga uku, me ke shirin faruwa da mu? Ta faɗa tana rushewa da kuka tamkar ranta zai fita. Basma ta ce, kai haƙuri yayi, wallahi ina son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba, dan Allah ku aura min shi. Shine rayuwata, duk wanda ya aure ni gangan jiki na ya aura, kuma ba lalle ne ya sami inda yake so daga gare ni ba tunda ba na son shi.
Da ayi abin da za a dawo ana da na sani ko ya kawo lalacewar zumunci, kwara a haƙura. A hankali ta rarrafa ta riƙe kafafuwan ya Mu'allim tana gunjin kuka ta ce, "Dan Allah Abba, ka taimake mu, kada ka raba mu. Muna matuƙar so da ƙaunar junanmu. Idan ka raba mu komai yana iya faruwa. Muna iya mutuwa, kaga haƙƙin ranmu ya hau kanka kenan Abba, dan Allah." Gigitattun marukan da Abubakar ya zuba mata ne suka saka ta yin shirin dole. Ya nuna ta da ɗan yatsa yana cewa, "Wallahi ko zaki mutu ba zaki auri wannan ɗan iskan ba. Fasiki mazinaci wanda ya rungume ki a titin Allah." Tana dafa da kuncin ta ce, "Allah ba ɗan iska ba ne ba, kuma rungume ne ba. Na duro daga katanga zan faɗi, shine ya tare ni, amma ba abin da kuke tsammani ba ne." Ululun bakin ciki ne ya hana dukkan su magana. A hankali ya Mu'allim ya fitar da numfashi ya ce, "Kin bani mamaki Basma. Ban san yadda aka yi halaye da ɗabi'un ki suka canja ba. Ban san yadda aka yi wannan yaron ya min shiga sauri bai shammaci ne ya min illa ba. Amma ki sani, ko da ba za ki aure Ammar ba, ba zan taɓa bashi auren ki ba. Ki kawo duk wanda yake so zan aura miki shi, amma ban da wannan yaron." Fashewa ta darkitaccen kuka tana cewa, "Shi nake so Abba, wallahi shi nake so. Ba na son wani ɗa namiji in ba shi ba. Wallahi ko da zaki mutu ba zan aura miki shi ba." Yi magana yana juyawa zai shige bedroom. Kai tsaye Basma ta ce, "Wallahi sai dai na mutu ban yi aure ba, amma matuƙar zan yi aure a duniyar nan ba da wani miji sai Zaman. Shi kaɗai nake so kuma shi zan aura, in ba haka ba sai dai na mutu ban yi aure ba." Ciki Mu'allim ya tsaya na jin kalaman Basma na sauka a kunnen shi tamkar sauka a radu. A zuciyar Umar da Aliyu da Abubakar suka yi kanta. Ta yi saurin miƙewa da gudu ta shige bedroom ɗin ta rufe ƙofa. Sai da ta tabbata sun fita ta yi dialing number Zaman. Yana tsaye a tsakiyar ɗakin shi ya kasa zaune ko tsaye, yana tunanin halin da Basma ke ciki. Ya ji wayar shi ta soma ruri. Jikin shi na rawa ya kai wa wayar raruma da ringing ɗinta daban ne. Kashewa ya kira ta, bugu ɗaya ta ɗaga. "Abba ya ce ba zai taɓa baka aure na ba Zaman, ban san yadda za mu yi ba." Ta yi magana cikin lalataccen kuka mai soya zuciya. Tashin hankali ne ya sa ya suɓucewa daga hannun shi. Wani abu ya tsarga mishi tun daga tafin ƙafar shi zuwa tsakiyar kanshi. A hankali ya dafe kanshi da ke barazanar tarwatsewa. Ba zai ci ga abin da yake ji a cikin ranshi da zuciyar shi ba. Jin da na cewa "Hello, hello" ya sa shi tattara ɗan sauran ƙarfin shi da ya rage ya ɗauki wayar da ke yada a gefe. Muryar shi na sarƙewa ya ce, "Ina jin ki Basma." Yanayin maganar shi ya bayyana da halin da yake ciki. "Abba ya ce zai aura min duk wanda nake so amma ban da kai." Ta faɗa tana fashewa da kukan da ya fi kama da na mutuwa. Ta faɗa tana fashewa da kukan da ya fi kama da na mutuwa. Tana jin zuciyarta tamkar za ta tsage. Jin kukan ta yake na huɗu ƙahon zuciyar shi na ratsa bargon jikin shi. Sai da ya cije lips ɗin shi kafin ya ce, "Ki daina kukan nan please." "Ba zan iya ba, ka bar ni ne kukan ko na samu sassaucin abin da nake ji a zuciyata." "Kin san bana son kukanki. Idan baki shiru ba ni ma zan yi kuka." Yadda ya magana ya tabbatar mata da kuka na gab da ƙwace mishi. "Kar ka yi please," ta faɗa tana danne abin da yake taso mata a ƙirji. "Yau ki yi shiru, ki je ki kwanta, gobe ma yi magana." Za ta yi magana ya ce, "Kar ki min jayayya dan Allah. Kawai ki yi abin da na ce. Ki min alƙawarin za ki yi bacci." Kamar yana ganin ta daga mishi kanta. "Good girl, I love you, bye." Ya faɗa haɗi da saurin kashe wayar. Kan shi ya kifa akan tebul ɗin da ke gaban shi. Tukukin da ke taso mishi ya shaƙe ƙofofin shakar iska. Zuciyar shi ta shiga bugawa da sauri da sauri. Yana jin wani abu da bai san koma menene ba yana fasa zuciyar shi. Kana yana jin ƙirjin shi tamkar zai tsage. A hankali ya miƙe yana tangaɗi haɗi da haɗa hanya kamar wanda ya sha wani abu. Ya shige bedroom ɗin shi. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 7. Ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.